Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila da kuna tare da Hausa na Kaftan TV a ci wannan shi na sharhin jaridun wannan rana na Juma'a. Kun gaina muka muku a wato wannan sharhin jaridu a tun a farkon shirin, sannan daga bisani muka je hutun lokaci, sannan kuma yanzu mun shigo a yanda bakinmu wato sun kasance tare wajen lokaci. A kusa da ni muna tare da wato dan siyasa, dan wato gwagwarmaya, wato Honorable Mudassir Ibrahim Bichi. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Honorable Yusuf Lukoro da Kaftan TV.
Masu kallo sun ce kwana biyu sarrafa da ganin ka, kayi ta hiya ne.
A gwagwarmaya ce, ka san gwagwarmaya ba ta rago ba ce. Yau muna nan, gobe muna can, yau kuma Allah ya kawo mu Kaftan TV.
Na'am, to daga can gaba kuma muna tare da wato mai shirikan Amur kullum, sannan kuma dan kasuwa, sannan kuma sarkin Hausawan da kwanaki na babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Kala Abubakar. Ranka muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum, Alhaji.
Da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
Honorable Bichi, idan na fara da kai, kusan jaridunmu labaran su duk ya mai da hankali ne akan abin da ya shafi taron ADC da kuma kalamai da kuma hirar da aka yi da Alhaji Atiku Abubakar da kuma martanin da Wike mayar da kuma shi karan kanshi wato lamba ɗaya, na maganar Tinubu kenan, a bisa martanin da ya marmama da wato 'yan adawa. Bara mu fara da shi Tinubun, wanda yake magana kan cewar wallahi duk wannan wutan da 'yan adawa suke matso masa da irin wato kurarin da suke yi, wallahi bai firgita shi, kuma ya ce ba gudu babu ja da baya, kamar yadda farin ƙasa ta ce lalle lalla wato shine wanda zai ƙara lashe zaɓe a shekara ta 2027. Ban kalli da ka kalli wannan kalamai na Tinubu kuma faɗin shugaban ƙasa ba.
Alhamdulillah, a mu dama ai tun kamin a su da shugaban ƙasa su yi wannan martani, mu mun tabbatar za su yi wannan martani saboda yadda hankalinsu ya riga ya tashi. Su fa babban tashin hankalinsu su ga mai girma Wazirin Adamawa da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da shi Excellency Peter Obi, a ga cewa sun riga sun haɗe, ga kuma manya-manyan jagorori irin su Rotimi Amaechi da shi a mai girma Nasiru El-Rufa'i sun riga sun haɗe guri ɗaya. Ni na tabbatar ranar da muka yi convention ɗin na jam'iyyar ADC, a duk cikin wanda yake a cikin, hatta ko mukamin kansila kake da shi a cikin jam'iyyar APC, ni na tabbatar ranar nan baka samu ka samu rintsawa ba. Yadda muka samu wakilcin al'ummar mutane, har da mutane daga Birtaniya sun zo domin su tabbatar da yaya wannan convention ɗin namu ya kasance, kuma sun ga yadda muka gabatar da convention ɗinmu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, a wanda ko tsuntsu guda ɗaya ba a samu ya riga ya samu matsala ba. Yadda guraren da muka nema a babban birnin tarayya Abuja, mun nemi Eagle Square suka hana mu, muka zo muka nemi a Moshood Abiola Stadium suka hana mu.
Amma nan ai duk zargi ne, tunda ba wata shaida da kuka fito da shi.
Mu muke da shaida, tunda mun zo mun kawo muku takarda cewa ga abin da muke so, ko riga kun karɓi takardar ku mu ga rana da kwanan wata da za mu yi taron mu, kuma ba ku samu kun gaya mana cewa kun ba mu ko ba ku ba mu ba. Kaga ai mai hankali ba sai an riga an gaya maka cewa ba a ƙaunar ka, ba a son ka ba. Kuma muna yi muku zagon ƙasa domin kada ku zo ku ƙwace mana mulki, romo da muke ɗiba da dukiyan al'umma da muke wawurewa, muke zubawa aljihunmu, muke ɗiban 'ya'yanmu muke kaiwa ƙasashen waje. Za ku zo ku ƙwace waɗannan abubuwan domin ku kuma mun riga mun san cewa kun zo da ambition ne domin ku gyara ƙasar Najeriya ya kasance ɗan talaka yana jin daɗi. A kuna so ku zo ku aiwatar da wannan abin, dole za mu yi muku zagon ƙasa. Kuma martanin ita ba bila, mun riga mun san cewa za su yi wannan martani, saboda Hausawa sun ce shure-shure baya hana mutuwa. Already sun riga sun san cewa zaɓen 2027, in Allah ya da, sun riga sun san cewa wannan shine ƙarshen su. Shi ai ina tunanin ma kamar shi lamba ɗayan kamar ya dan ma fara tattara kayansa, ko bai fara kwashewa ba.
To amma ba ka kallon cewar duba da sun APC suke fitowa suke gaya ma duniya cewar irin ayyukan da shugaban Bola Ahmed Tinubu ya samar a Najeriya, suna kallon cewar a dukkanin shugabannin kasan da aka yi ba wanda ya taba kafa wato wannan tarihi a Najeriya. Ba ka kallon suna da abin da zai tallata wato wannan shi dan takarar nasu?
Akwai wani mai sharshi ya ce shi ya kalubalanci gwamnatin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, ba su da aiki na naira biliyan 10 wanda suka fara suka riga suka gama a shekara 3 nan da suke kan mulki, daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi, wanda aikin idan aka tsaya aka duba shi, sahihancin wannan aikin ya kai darajar naira biliyan 10. Sun yi budget har sau uku. Wannan budget ɗin guda uku da suka yi na tiriliyoyin nerori, ba a iya aiwatar da aiki na naira biliyan 10 a jihohin Najeriya, a jihohin arewacin Najeriya Sai Lagos da ake ɗiban dukiyar al'ummar Najeriya ake kai su, shine har mutane wani ma talaka ma kai talaka ma in kai talakawa yanzu ba sun riga sun ba sa batun maganar jam'iyyar APC. Maganar duk inda ka je in dai talaka ne, maganar jam'iyyar ADC ne. Su kuma waɗancan mutanen guraren da za su iya biyan kuɗi a tallata musu jam'iyyar tasu nan suke fi ware kuɗaɗe, suke ɗiba dukiyar Najeriya, dukiyar da ya cancanta a yi wa talakawa ayyuka da shi, a ɗiba a je a narka a guraren da za a yi masu tallar jam'iyya. Kuma wanda mun riga mun san Allah yadda wannan zaɓe mai karatuwa sun riga sun tafi har abada. Ni ba na tunanin ma akwai jam'iyyar APC za ta samu koda gwamna ɗaya insha Allah.
To amma an ce ba a wato ga macito ko kuma an ce inda ba ƙasa na ake yi.
To ai alamun saboda nasara da an tabbatar da cewa mu jam'iyyar ADC ce take da nasara, shi yasa har yanzu suke mana bita da kulli.
Alhaji Khalid Abubakar, idan na dawo gare ka, ko ni labari da jarida ta kawo take magana kan cewar duba da wato tsananin zafi da yake wato addaban al'umman jihar Kano, kusan ya kai ga wasu da dama a wato a waje suke kwana. Ga dukkanin wanda ya taɓa rayuwa ko taɓa zuwa cikin ƙwarin birnin Kano zai gasgata wannan rahoto da ake kawo na abin da ya shafi zafi. Tabbas irin tsofaffin unguwannin nan wannan ka shige su za ka riƙa ji a wato lallai lalla zafi ya kai inda ya kai. Misali irin kama abin da ya shafi irin yankin su Jakara, irin yankin su Mandawari, wanda za ka ji inda ya yi zafin kawai Harun dukan ka za ka riƙa ji na yi. A daidai irin wannan gaban kana kallon wani mataki ko me ya kamata gwamnati ta yi domin ganin wato mutane sun kauce daga kamuwa da cututtuka wanda ake samu a lokaci irin wannan na zafi mai tsanani?
To, assalamu alaikum Alhaji Yusuf. Ka san kowace shekara lokacin zafi zuwa yake, kamar musamman lokacin bazara, duk da cewar a Kano har yanzu bazara ba ta nuna ba. Don yanzu fara zafi aka yi, irin a yi ruwa sau ɗaya, irin sau biyu, to nan ne zafin ma zai fi haka.
Zai fi tsananta.
Ya zai fi tsananta kafin ruwa ya ƙarfi. So dama dai already abinda muka sani ne kullum shekara bazara in ta yi akan fama da wannan zafi. Amma dai ita Kano wani gari ne na musamman wanda yake ko da ba lokacin zafi ba ne, dandazon mutane da yadda aka tsara garin to baya samun wadatacciyar iska. Saboda ba tsofaffin anguwanni ba, hatta da sababbin anguwanni za ka gani layukan su kan cewa ƙanana fiye da sauran birane. Misali ka ɗauka irin su makwabtan Kano din, irin su Kaduna, ka ɗauka irin su Jos da sauran Bauchi, za ka same su da wadatattun tituna. Amma dai Kano za ka gani titunan su ƙanana ne. So wannan cunkoson mutanen da ba a fitar da manya-manyan tituna yana ƙara wa garin zafi. To musamman tsohon gari dama gini ne tun na baya.
Awon igiya.
Awon igiya. So ga wasu wuraren dogi-dogin gini. To dole ne abin zai ba da
To amma kana kallon cewar misali kaman a fara da tituna a cikin garin shi zai taimaka wannan wato matsalar ya zama an samu saukin ta, koko wani hanya da ya kamata ce gwamnati ta fito da
shi? To gaskiyar magana, to wannan dai shine faɗaɗa titunan yana iya ƙara rage ƙarfin abun. Sai dai abin da su masu hannu da shuni su wannan ko a faɗaɗa ko ba a faɗaɗa ba, suna da yadda za su yi su gyara gidajensu, su samu su kayan sanyi da sauransu, zafi ba zai dame su ba. Amma shi talaka in bai samu sanyi daga Allah din ba, daga iska, to akwai matsala.
Ana jin damuwa.
To don haka mu shawara da zamu bayar dai gaskiyar magana, saboda musamman Kano ita nan da shekara 1000 to ba ta da wani abin da zai ce nan ruwa ya tare kamar irin Lagos. Ko ina tafiya za ka yi daga wani state din har za ka shiga wani state, babu ruwa, babu dutse, fili ne ga hina a kwance.
Tata kawai.
Kawai ka iba sanka. Amma dai abin mamakin za ka gani Kano ce kaɗai take da irin wannan awon da za ka gani tituna ƙanana. In ka ga babban titi to babban titi ne kawai. Amma in dai ka higa ka ba saki babban
titi. To amma ana kallon ai Kano tana da manyan tituna, ko kana ganin yawanci titunan kawai dai suna wajen cikin badala ne?
Ba wai ba zai kasance a ce babu babban tituna, akwai manyan tituna, amma kawai wasu fitattun tituna ne manya. Da zarar ka saki babban titi to za ka gani
to za ka shiga lungu ne wanda kuma in za ka dawo inda ka bari din
lungunan sun fi titunan yawa. Yawwa, abinda ake nuna ma kenan. Zaka gani a Kano ne kawai zaka gani kana da mota, amma inda zaka ajiye ta kai taka kafa sai ka kai kilomita 2 kafin ka je gidanka.
Eh haka.
Saboda wasu lunguna. To wasu garurukan zaka gani zai yi wahala Duk inda gidanka yake, zaka kai motar ka wurin. So wannan dai shawara ce nake bawa hukumomi suke duba yadda za a ke samun ci gaba da gyare-gyaren da ya kamata a yi wa garin domin samun wadatacciyar iska.
Na'am, Mudassir Ibrahim, har ila idan na dawo gare ka, wato akwai wani ɗalibi da ko wasu ɗalibai har 14 wanda suke kan hanyar su na zuwa su jana jarabawar JAMB, wato 'yan bindiga suka kama su wanda suke neman kuɗin fansa a jihar Benue. Dukkanin ɗaliban da aka ce ya je zai rubuta JAMB, ana sa ran wato Allah sa ya ci, zai samu wato wata makaranta ta gaba da sakandare wanda zai dora ya fara inganta rayuwarsa. Wani ba mamaki lauya ne, wani ba mamaki likita ne, wani ba mamaki gwamna ne, ko ma kila shugaban kasa ne, ko sanata, ko kuma wani kwararre ne ɓangaren abin da ya shafi harkan kimiyya ko kuma ɓangaren abin da ya shafi wato harkan noma. Kana kallon duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a ba gazawa ne ko na gwamnati da kuma ƙarancin ƙwararrun jami'an tsaro, waɗannan abubuwa sai ka ji wato suna nema ma ko ma sun zama ruwan dare?
Honorable Yusuf Lukuru da masu sauraron mu, wannan ai mu mun riga mun san cewa irin waɗannan abubuwan sauƙin sa ma, tun da shi shugaban majalisar dattijawa Godswill Akpabio ya fito ya mana albishir sosai, ya gaya mana cewa ma ba za a samu tsaro a Najeriya yanzu ba. Daga nan ba za a
Kamar shi na bayani ne akan cewar duk waɗannan wato ƙarin hauhawan matsalar da ake samu a wasu jihohi, kamar suna zargin akwai waɗanda suke sun siyasantar da lamarin suna taimakawa, amma su suna da garanti bayan zaɓe komai al'amari zai zama ya zo ya seto.
Honorable, ai wannan albishir yake mana, yake gaya mana cewa ba za a samu tsaro a Najeriya ba, su ba za su iya kawo tsaro a Najeriya ba. Kuma a duba da ba.
irin ba shi ba ce sun gaza
To ai gazawa ce mana. Ai da kamar a ce nema kake baka zo ka zama shugaban majalisa ba shine zaka farta wannan magana, amma kana kan mulki ga jami'an tsaro a hannunka. Yau ɗin nan idan ka ce ku je a tashi mutanen da ke guri kaza ɗin nan, mun an riga an mana report security cewa ba mutanen kirki ba ne ba, ai kawai mataki za a je a ɗauka. Amma ka zo a matsayinka na shugaba, in dai ba dan ka gaza ba, ka fito kana farta irin waɗannan kalamai, ai gazawa ce ta sa suke cewa ai ba za a samu tsare ba sai bayan zaɓe. To menene matsalar? Su wane ne suke ɗaukar a nauyin ta'addancin nan? Yanzu ka kalli girman Nasiru El-Rufai, tsohon gwamna ne fa, kuma da jajirtacce ne, tsohon minista, amma sakamakon ana ganin waɗansu abubuwa aka kama shi, aka je aka tsare shi. Waye a Najeriya wanda ya yi girman da ba za a iya zuwa ko a ina yake a je a ɗauko shi a zuwa a kulle shi ba? Amma ka fito kana cewa wai ba za a samu tsaro ba kaza kaza saboda ana zargin waɗansu nan, wannan duka turanci ne. Kuma mun riga mun san cewa eh, hakika wannan ta'addanci a Najeriya ita gwamnati ta riga ta san cewa ɗaukar nauyinsa ake yi, kuma ita gwamnati ta riga ta san suwaye suke ɗaukar nauyin, saboda sun fara publishing ɗin sunayen waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci. Idan haka ne, in aka riga aka gano su, a zo a kama su, su yi ƙoƙari su samar da security a ƙasar nan, ya kasance kowa yana zaune zaman lafiya, ya ga cewa idan mu ba mu haɗu mun mara musu goyon baya akan su zarci cikin wannan mulkin ba. Amma kun kasa ba da tsaro, kun kasa kare mutanen da suke zuwa neman ilimi. Ba fa cewa aka yi ku ba wa mutanen ilimi kyauta ba. Wannan JAMB ɗin ba fa sai ka biya kuɗin registration, amma ka biya kuɗin registration kuma ka tafi an kasa kare ka akan ka je ka rubuta jarabawa domin ka samu damar shiga a makarantar gaba da sakandare, ka sami ilimi, jajirtaccen ilimi, domin a gaba kai ma ka taimaka wa al'umma. Saboda ya kasance cewa ka yi ilimi, ka zama likita ko kuma wani lauya, taimakon al'umma ne, ba wai iya albashin da zaka ɗauka ba ne. A'a, samun su ɗin ma da yake ba waɗansu muke ɗebowa daga wata ƙasar su zo domin su kare mu ko kuma su yi mana magani ko wani abu ba ne, ai abin alfahari ne. Gwamnati ya cancanta a ce tunda wannan batun maganar rubuta jarabawa nan ya zo, a ce akwai wani shiri na musamman da aka yi domin a kare masu rubuta jarabawa gaba ɗaya faɗin Najeriya. Sai kuma gashi abubuwa suna ta tafarfarewa, kuma an mana albashir da cewa tsaron nan ma ba zai samu kwata-kwata ba sai bayan zaɓe. To kaga wannan magana ce da muka riga muka tabbatar da cewa wannan jam'iyya mai mulki ta kasa kuma ba za ta iya ba. Kamata ya ce gaba ɗaya su tattara hannunsu su ce sun ɗau mulkin nan sun riga sun bayar saboda gazawar da suka yi. Kamar shi a Senate President da ya fito, shugaban majalisar dattijawa da ya fito yi wannan magana, ai ba haka ya cancanta ba. Kamata ya ce a matsayina na shugaban majalisar dattijai na riga na sauka daga mukami na sakamakon mun kasa ba da wa al'ummar Najeriya tsaro. Haka ya cancanta yi, ba ya fito yi wannan magana ba. Ni a
Alhaji Kala Bakar, idan na dawo gare ka, Satin da ya gabata wato aka ƙara samun wani jirgi da ya kai hari a wani yanki na al'umma da ke jihar Yobe, ko kuma na ganin kamar wata kasuwa ne, wanda harsashen nuna cewar fiye da mutum 200 sun rasa rayukansu a waɗannan kurare. Masu sharhi irin ku suna kallon cewar lalle wannan al'amari kamar akwai sakacin gwamnati da kuma rashin wato kwarewa daga jami'an da suke gudanar da aikin su ko suke sarrafa irin waɗannan jirage. Ana kallon ya faru a Kaduna, ya faru a Maiduguri, ya zo kuma wato ya ƙara faruwa wato a wannan yankin. Kana kallon cewar kamar yadda gwamnan jihar wato Maiduguri ya fito ya magana kan cewar ai fiye da shekara 5 ita wannan kasuwa an riga an haramta wato ci gaba da gudanar al'amura wannan gurare. Wasu suna kallon cewar wannan magana nashi da ya yi wato kamar tana da harshen da wasu na ganin to kamar yana nufin cewar mutanen da aka kashe wato laifinsu kenan. Amma kuma a bisa wani rahoto da aka fitar an ce waɗanda aka jefa wannan hari wato da 'yan ta'adda ne waɗanda suke waɗannan gurare. Menene kake kalla ya kamata tsakanin jami'an da gwamnati ya kamata a ce suna yi domin ganin wato ana bambance tsakanin ɗan ƙasa na gari da kuma ɗan ta'adda?
To, assalamu alaikum, Alhaji Yusuf. Gaskiyar magana, mu muna ganin akwai kurakuran gwamnoni da ma gwamnatin Najeriya gaba ɗaya a cikin irin wannan tsare-tsare. Domin ko da ma a ce akwai 'yan ta'adda a wurin, ai kasuwa ce. Inda ma a ce su ya kamata har in za su gane nan kasuwa ce ko kuma akwai 'yan ta'adda, ya kamata a ce inda 'yan ta'adda suke zalla ya kamata a kai harin nan. Amma bai kamata kamar yadda duk abubuwan da zai faru sai a ce kuskure ne. Tunda inda wannan shine farkon abin da ya faru, kaga za a ce to a ɗauka a kuskure, amma abin ya faru sau ɗaya ya faru. In ma nan kasuwa ce, akwai wurin da ma ba kasuwa ba ce, taro ne na bikin maulidi aka taɓa jefa wannan abu. To gaskiyar magana, mu abin da muke gani dai gaskiya akwai kurakurai na gwamnati a ciki. Don haka ya kamata gwamnati ta sa ido a ɓangaren jami'an tsaron nan, a tantance inda akwai gurɓatattu wanda suke ɓata mana tsare-tsaren ƙasar nan, ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Amma dai bai kamata a baku makamai domin kare dukiyoyin al'umma da rayukansu ba, sai kuke sanadiyar rayukan al'umma, ɗarurukan mutane. Wannan abun akwai kuskure, kuma ba ci gaba ba ne, ba zai kama da ci gaba ga ƙasar nan ba. Gaskiya ya kamata
Amma ba kallon kamar yadda shi gonan Maiduguri wato Borno yake magana akan cewar fiye da shekara 5 an haramta cinikai akan wannan kasuwa, kana ganin ko ba laifin mutane wanda suke halartar wannan kasuwa?
Gaskiyar magana babu laifin mutane, ni a nawa gani, a nawa hange. Domin me? In har an haramta cin kasuwar, cinikayyar a kasuwar, aka ce shekara 5, a shekara 5 din wannan akwai lokacin da aka ce kasuwar bata ci ba ne?
cinikayya,
Tunda har tun shekara 5 din da aka ce an haramta, ai har yau dama bata fasa ci ba.
Kuma kila ana amsar rabano ma.
Kuma ana, alhamdulillah. Ai ta ɓangaren yanzu nan, inda zaka je kasuwar nan ka ce ba za ka ba da rabano ba, lokacin nan da zaka ga aiki ya tashi kanka. To tun da suna karɓar rabano, gwamnati tana amfani da kasuwar, ya kamata a sa jami'an
Kuma ba ta yadda za a ce fiye da mutum 200 suna rayuwa a guri gwamnati ba ta sani
ba. Ta san da zaman wannan abin ba. Kuma ya kamata ta ɗauki mataki in har da akwai 'yan ta'addan da suke zuwa kasuwar. Ai nan ne ya kamata gwamnati ta san yadda za ta yi ta sa jami'an tsaro suke kama mutanen a wurin. Mutanen kirki kuma su ci gaba da harkokinsu na kasuwanci domin ci gaban wurin. Domin duk inda kasuwa take akwai ci gaba a wurin. Amma ya kasance cewar kawai shikenan mutane suna harkokinsu, mai bi in ta ɗauro cikin wanda aka kashe din wannan, kusan 80% za ka tarar ba 'yan ta'adda ba ne. Mai bi a samu 20 highest sun yawa kenan, a samu 20% su ne ta'adda. Kaga abin babu tunani, babu abin nan a cikin tsari.
Ba wani ci gaba sai ci
ba ce ba sai ci baya. Domin an kashe mutane 80 masu na ƙwarai, an kai a ciki an kai samu mutum 10 ko 15 su ne da 'yan ta'adda. Kaga abin bai yi yadda ya kamata ba.
Na wanda Mudassir Ibrahim Bichi, idan dawo gare ka, ana kallon cewar har yanzu a jihar Kano, tun bayan da wato mataimakin gwamna da ya sauka daga kan kujerarsa a bayan da gona ya koma jam'iyyar APC, ana kallon har yanzu wato fitar da mataimakin gona kamar yana nema ya kai gona wato ya kai hularsa a dare. Wasu suna kallon cewar ai kwarewa ne da kuma gogewa na wato gonan jihar Kano yasa yake ne wato yake so ya fito da wanda zai zamanto za su yi aiki tare, wanda zai ba cikakken goyon ba da kuma cikakken gudun. Wasu kuma suna kallon cewar kamar rashin kwarewa ne na gonan da kuma rashin nuna zafi a matsayin shi na gona ya sa wato waɗannan abubuwa wato suke faruwa. Ban san yaya ka kalli wannan turka-turka ba.
Alhamdulillah, mutum ba zai san darajar mahaifinsa yana da amfani ba sai bayan bashi. Na farko, shi kansa mai girma gwamna ya riga ya san cewa wannan kujerar ta gwamna yana zaune salin alin aka ɗauka aka bashi ita. Wanda ya bashi ita ɗin nan ya sha wahala, gwagwarmaya, ruwa, zafi, dare, haka ya riga ya bata domin ya sama masa wannan kujerar. Yanzu gashi ya fitar da ɗan ya fitar da mataimakin gwamna wanda kawai ɗauka zan yi ya ce kai an baka mataimakin gwamna, ka je majalisa a riga a tantance ka, shikenan ka riga ka zama mataimakin gwamna. Ya cancanta a ce bayan murabas ɗin mataimakin gwamna da kwana 3 a ce ya daga da kwana 2 ma riga ya yi.
Amma ba kallon bayan da gona ya rabu da mai gidansa ko kuma tafiyar mai gidansa Kwankwaso, ya fito ya gaya ma duniya cewar ya yi haka ne domin maslahan Kano, har ma wani take ke cewa Kano first. Ba kallon kili na guje masu duwa hanyar ne zai kawo rabuwa da kuma ci gaba na samun barka wato a jihar Kano, shi sa ke bin abin a hankula?
Eh to, ai ka san kamun ka samu abu gani kake zaka iya. Yanzu kuma da ya riga ya samu freedom din kamar abin da yake nema, a ina gaya maka gaba ɗaya ya riga ya dagula al'amura, ya riga ya rasa inda zai sa kansa. A cikin kwana 3 ya cancanta ce ya fitar da mataimakin gwamna. Inda lokacin da yake tare da Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne, kawai zai ce na ga cancantarwa ne da kuma kwarancewa irin ta wani, kawai ka ɗauka ka bashi don na tabbatar za ku iya aiki tare da shi. Amma yanzu da yake ganin cewa eh zai iya yin abu ko menene iya shi kaɗai kaza kaza kaza, kuma wai kwanaki ya fitowa yake yana cewa wai shi zaman kansa yake, ɗayan abokin nasa wai abokin siyasa ne, ba shi bane ba zai bashi umarni. Wanda kuma na tabbatar dama Kwankwaso ya gaya masa cewa ya ce ka je ka shige su, ni na tabbatar gurin rabon mukamai daga nan za ku samu matsala. Kuma ni mu babban burinmu Allah ya sa wannan matsalar ta zama ita ce matsalar da za ta sa ƙarfe 12 na rana ranar zaɓen Allah ya kai mu wata shekara mai kama na zaɓen 2027, a ce ƙarfe 12 da rana jikinsu ya ba su la'asar cewa sun riga sun haɗa zaɓe. Kuma ni na tabbatar za su yi zaɓen tamin dare. Kuma muna addu'a wannan rikicin da yake ruruwa a tsakaninsu na siyasa, Allah ya sa wannan rikicin ya ci gaba da tafiya yadda za su samu baraka tsakanin 'yan tsohuwar jam'iyyar da 'yan kuma su sababbi da suka shiga. Tunda har yanzu idan ka tsaya ka duba yadda yanayin suke tafiyar da al'amuransu, har yanzu tsakaninsu kansu ba a haɗe suke ba, a cikin rarrabuwar kai suke. Ana iya gane wancan mai jar hula, wancan da ba shi da jar hula, kuma suna iya bambanta cewa mu fa kuka zo kuka sama. To kaga irin wannan tsarin, duk da yake tunkahon yana da kaso 60 kuma ba shi da al'umma, al'ummar da yake tunanin ya tafi da su duka mutane ne waɗanda hannunsu yake kan ludayin fara. Kuma kagan hannunka yana kan ludayin fara, ba za ka yarda wannan fara ta kauce maka ba. Da abin da aka riga aka ce maka gangarawa za ka tafi. Kuma ni na tabbatar a lokacin da za a ce ana buƙatar wani abu akan waɗannan mutanen da yake tunkahon ya tafi da su zuwa waccan sabuwar jam'iyyar da ya shiga, ni na tabbatar a wannan lokacin zai tabbatar da cewa shi fa ba kowa bane ba, kuma ko kansila ya tsaya takara ba zai iya cin ta ba, ballantana gwamna ko dan majalisar tarayya ko sanata.
Masu kallon mu, har ila yau kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin shi na shirin jaridun ke kawo muku a daidai lokaci. Kun ga inda muka kawo har kawo muku wato shirin jaridun na rana. Daga bisani muka je muka dawo tun lokaci, sannan muka dawo muka shigo tare da bakin mu wanda muke tattauna da su akan kaɗan daga wasu labaran da muka muku a shirin jaridun wato wannan rana. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ƙarin haske kuma tambaya ga baki. Da fatan za ku dakace mana da nan ba jima ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabicin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Masu kallon, barkamu da daga hutun take lokaci. Yanzu kuma za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, kana suke kuma tambaya ga baki. Ga lambar wayar mu na gaban akwatin talabijin ku wanda za ku kira domin ku same mu a koda shi. Dai fatan mu da kiran mu shine za mu haɗa ƙarfi da gwiwa domin ganin mun samar da alamar da kawo ci gaba da kuma samar da zaman lafiya a Najeriya, ba wato kalamai wanda za su kawo tunziri ko kuma wato a tozarta wani ko kuna makamancin haka ba. Da fatan kuma masu kira mu a koda shi za mu riƙa kiyayewa a duk lokacin da aka kira waya, a riƙa haƙuri, a riƙa kashe wato talabijin ko kuma a rage karan talabijin domin mu riƙa jin muryar mutum yadda ya kamata. To yanzu haka ga wani mai kira na farko, bara mu ji a kan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kore sunan Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fadar jihar Gombe.
Na'am, to da fatan ka tashi lafiya.
To ina maka fata alkhairi ka da manyan baki.
Na'am, to duka suna amsawa.
Da kuma abokiyar aiki. To lallai ni abu nan sai Malam Yusuf, batun wannan hari na kuskure da kullum kuskure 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 yake wantuwa. To wannan abu dai rashin hukunci duk shi ke kawo wannan abu. Yawa, ya za yi abu a ce an yi kuskure ba ɗaya ba ba biyu ba, wajen 10 an yi a nan, kuma ko ina sai an salwantar da rayuka mai dama. To kaga wannan ya zama sakaci ba kuskure ba. Sannan kuma ya kamata irin wannan kuskuren mu gan shi an kai shi ko majalisar wakilai ko majalisar tarayya ko fadan gwamnatin tarayya. Nan ya kamata mu an ɗan yi kuskuren sau ɗaya sai mu ga me za a yi, tunda kuskure sunan shi da bai kamata ya rinka aukuwa a kan talakawa kullum ba. Ya kamata su ma mu ga kalan wannan kuskuren, in kuma ba kuskure ba ne, ganganci ne, to yana da kyau gaskiya ɗauki mummunan mataki akan irin wannan saboda kada gaba ya sake aukuwa. Kuma wani irin ƙasa ne wanda za a zo a kashe wannan ɗumbun jama'a, a ce shugaban sojojin shi kansa ya kasa yin murabus? Wani irin ƙasa ne muke ciki? Ai in kuskure sunansa sai ka sauka, sai ka ce to wannan abu fa ko ya fi ƙarfi na ko ba zan iya ba, to sai mu gane tabbacin cewa kuskure ne. Amma ba zai a rinka salwantar da rayukan jama'a, a rinka wawaitar da hankalin jama'a a kullum ba. Sannan kuma ita maganar jam'iyyar APC ta ci gaba da tallata manufofinta, sannan duk da ana musu kyakkyawan zato, to amma dai lalle yana da kyau su samu haɗin kai kyakkyawa kuma yadda za su zauna a tabbatar da cewa wane ka haƙura, wane kai, kada kowa ya ce lallai lallai wannan kujera ita yake nema domin su zo su salwantar da ƙuri'an da ya kamata su samu. Sannan su kuma jam'iyyar APC duk abin da suke yi talakawa dai suna ci a jikinsu, in gyara suke yi muna gani. Yanzu Malam Yusuf, abin da zan baka wani misali ɗaya ka gane fa halin da ake ciki na rashin jin daɗi. Yanzu shekaran jiya, Malam Yusuf, daga nan cikin jihar Gombe zuwa garin Yobe Damaturu, wala Malam Yusuf, abin da zai baka tausayi da direbobi, wala Malam Yusuf, motar a sharan abin da ya lodi ₦11,000, lodin ₦97,000. Amma abin da zai baka Malam Yusuf mamaki, da ya tashi shiga gidan mai ya sha mai lita 60, abin da ya cire don ma gidan man mawai man mai ɗan sauƙi ya samu a ₦300 da ₦10. Wannan lita 60 ɗin, Malam Yusuf, abin da ya sha shi ₦78,600. Kaga 80,000 ba wani abu wanda ya lodin 90,000. Sannan a cikin tasha, tsakanin ƙarya da gaskiya.
Eh, kaɗan kaɗan takaita, akwai mutane a kan layi, kaɗan takaita.
To kana ji ko a taƙaice dai abin da nake nuna, jama'a suna cikin wani hali tsakani da Allah, ya kamata a tausaya mutane. Da fatan a tashi lafiya na.
Na'am, to muna godiya Malam Bashir daga Gombe da wannan gudunmuwa naka. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa makoci na.
Makoci na, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri tare da bakonka, da fatan kun waye gari cikin koshin lafiya.
Na'am, to duka suna amsawa.
Yawwa, kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi, ƙaramar hukumar Danja ta jihar Katsina.
Na'am, muna tare da kai.
Zan je kai tsaye akan halin da ƙasa take shiga ciki, musamman wannan hare-hare na jirage da ake yi a arewacin Najeriya kaɗai banda kudancin Najeriya. Lallai wannan abin Yana barazana ga ainihin mutanen arewacin Najeriya, duba ga cewar mutumin arewacin Najeriya ya shiga halin haula'i na 'yan ta'adda waɗanda suke kashe shi ba dare ba rana, da 'yan garkuwa, da azabtar da shi da ake yi, banda azabtarwa da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da suke ma ɗan arewacin Najeriya. To amma duk da haka jiragen nan akalla jiragen nan ba dare ba rana suna kai hare-hare. A ce an zo an yi kuskure ne, an zo ana kona, ana kashe fararen hula ba gairi ba dalili. In ka ɗauka a jihar Zamfara an yi ba ɗaya ba biyu ba, a jihar Katsina shi ma an yi ba ɗaya ba biyu ba, da jihar Sokoto da nan jihar Kaduna nan ma an yi haka. To yaushe za a zo da a ce kullum ko da yaushe jirgi in dai zai kai hari sai dai a ce ya kawo arewacin Najeriya an kashe mutane bisa kuskure? Wannan abun ban takaici ne, abun ban kunya ne. Kuma wannan tsakanin Allah da Annabi, wannan abun ba ma san irin wannan abun ya cigaba da faruwa, domin har ban gano cewa ana yin wariya a tafiyar da wannan mulki na ƙasa da ake fama da shi. An ka duba Lukoro, a kudancin Najeriya akwai ƙungiyar OPC, akwai ƙungiyar 'yan taware, akwai ƙungiyoyin 'yan ta'adda da dama. Shin wai shi jirgin nan da yake fada cikin da yake mutane zai fada can a kudancin arewacin Najeriya ne? Ba mu taɓa jin jirgin nan ya fada a kudancin arewacin Najeriya ba ya kashe ko 'yan makaranta ko 'yan coci ko 'yan wasu abubuwa. To ire-iren wannan abun shine muke ganin mu ne ake kasarawa, kuma ba a biyan mu diya ba. Haka ake kashe mu a banza a waje. Muna da wakilai 'yan majalisu, muna da gwamnoni, muna da sanatoci, amma ba sa tsayawa ma ce in ma an kashe mu.
To amma abu ga su wakilan naku kun taɓa
Wannan muke jawo hankalin gwamnatin tarayya, wa'annan mutane da
Abo ga su wakilan naku, kun taɓa yunƙurin tunkaran su?
Aikin wannan jirgin, su bar wannan aikin jirgin, a ƙyale 'yan ta'addan nan. Gwamnoni suna da ƙarfin da za su ɗauki nauyin, gwamnoni suna da ƙarfin da za su ɗauki 'yan sa kai wanda su kawo ƙarshen ta'addancin nan, a ba su cikakken iko. Amma wallahi ba za mu zira gida zuwa mu ta
To abo ga muna godiya, akwai mutane akan layi.
Kuma wanda yake ba a biyan mu diya. Allah ya kama da shugabanni na garin Lukoro waɗanda za su
To muna godiya, an kira diya riƙa takaita saboda akwai mutane akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dan rage ƙara akwatin talabijin ɗinka, yana shigo mana.
Na kana magana da Ali Shu'aibu Layin Liman Dutsen Wai, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
Na'am, to kana da minti 1.5.
Ba a na ji maudu'i da ake tattauna, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yawwa, wannan maudu'i na maganan harkar tsaro a wannan ƙasa, sai dai mu ce inna
Muryan akwatin talabijin ɗinka yana shigo mana, ko ka kashe shi?
Na?
Akwatin talabijin ɗinka ka ɗan kashe shi, muryan na shigo mana.
To, ina lawa ina ilaihi raji'una. Domin abin da yake ba mamaki, jami'an tsaro na ƙasar nan ba su da kayan aiki na zamani wanda za a dinga amfani da su wajen tabbatar da inda za a kai hari, a amfani da na'ura da za ta leƙa. Ka duba abin da ya faru a Tudun Biri shekarun da bara wancan ko bara ne da ta wuce. An kai hari, mutane suna maulidi, ba a iya gane mutane maulidi da yara ana karatu aka kai musu hari. Kuma ma wai bayan jirgin ya je zagaye sake kawo hari, kuma aka ce kuskure ne. To yan kuskure ne, abu da yake bani mamaki, me yasa ba a iya zuwa da wayannan jirage a kai hari a cikin Sambisa ko kuma wani wuri da ake da 'yan ta'adda a sakin musu wannan lugudan wuta? Amma abin da zai baka mamaki a nan shine lokacin da za a yi juyin mulki a wani ƙasa ne na Afirka, har ma an juya mulki kwanakin baya, an juya mulkin ana ƙoƙarin kama shugaban ƙasar, ya nemi gudunmawa daga Najeriya, aka kai musu jiragen yaƙi suka tarwatsa masu juyin mulki, suka yi sabin ɗin shi wannan gwamnan.
Ƙasar Benin ne.
'Yan ta'adda a Najeriya. Gaskiya wannan abun, kamar yadda mai magana ya gama magana, ni ina ganin laifin malam, laifin wannan ne, 'yan majalisunmu ne da ba sa tsaya suna abu na musamman na arewa, kuma abun nan a arewa kawai ake.
To muna godiya, akwai mutane kan layi.
To muna fata alkhairi.
Eh, muna godiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, Malam Yusuf Lukoro.
Na'am.
Barka da asuba.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, to muna tare da kai dan Plateau.
To, To Malam Yusuf, a ban Daily Trust, saboda mu gaskiya antenan mu tana ta samun matsala wallahi kwana biyun nan.
Ban ji me ka ce ba.
Na ce a bani da gaban labarin Daily Trust, saboda yau ma ba mu ga jaridar mai ta ɗauko ba.
To a baka labari ko a baka labarin Daily Trust?
Eh, a ban kawai sharhin da ta ɗauko sai mu ɗan taɓa mu.
Ok, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ko a jikinsa waɗannan wato kumfan bakin da jam'iyyun adawa suke a kan cewar sai sun fita da shi daga gidan gwamnati shekara 2027.
Allah ya saka da alheri. To ai tatsuniya yake yi na ku zo mu ji ta. Kuma duk mutumin da bai tsorata da mutum ba, ba yadda za a yi ka saurare shi. Ai idan ban damu da kai ba, al'amarin ka ma ba zai zo gona ba. Saboda haka mu kawai magana ɗaya muke kira talakawan ƙasar nan, in sun yadda da wannan gwamnati su fito su ƙara zaɓenta, in ba su yadda da ita ba su fito su kawar da ita a zaɓe mai zuwa. Amma da ikon Allah mu ire-irenmu za mu taho da ƙarfin Allah sai mun kawar da wannan gwamnati a kan mulki. Malam Yusuf Lakorra, fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To kafin mu samu wani mai kira na gaba, Alhaji Kala Bakar, idan muka dawo gare ka, ka ji masu kira wanda suka kira suka tofa albarkacin bakin su. Ban san kowa ko wanda ka riƙe me ce ko me zaka ce akai ba.
To akwai dai wanda ya yi kira daga ina ne ma, wanda ya maganar kurakuran da ake samu na jefa bama bamai ɗin nan.
Malam Bashir daga Gombe.
Yawa, daga Gombe. Gaskiyar magana ni ina goyon bayan wannan maganganu da yake cewa maganar kuskuren nan ya kamata akwai abin duba. In kuskure ne, ba zai kamata a ce a yanki ɗaya ne kurakuran nan kullum za su ke faruwa ba. Kamar yadda wani ke cewa da a yi kuskure a jefa a fadar shugaban ƙasa, kaga duk da cewar dai ba haka ba ne, amma dai da a ce wasu ɓangarora ma na Najeriya irin kudancin ƙasar nan an taɓa yin wannan abun, to ka gani a abun nan, amma abu a ce kullum arewa.
Na'am, to ga wani mai kira, bara mu ji Eh, da wa muke tare?
ya kamata a duba.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Ɗayyabu daga jihar Benue, Katsina da Lafiyar.
Daga jari na?
Jihar Benue, Katsina Alala.
Na'am, to muna tare da kai.
Abin da ga hankali na ganin jaridar ko karanta kamar akwai jaridar Malam Nasiru Rufai ko.
Eh, ba wata magana da ta magana kan Malam Nasiru Rufai, amma dai akwai jaridar ta magana akan wasu ɗalibai 14 'yan bindiga daɗi sun kama su a kan hanyar da suke zuwa domin zana jarabawar JAMB a jihar ta Benue.
Eh, wannan labarin mu ba mu da wannan labarin a jihar Benue ne, jarida na kuma karanta, amma wurin a nan ba jihar Benue ba wannan labarin.
Na'am, yanzu kana son wani labarin kenan?
Eh, ina son wani labarin ne.
To kaɗan koma kaɗan kaɗan kalle mu sai ka ji me muke tattaunawa.
To shi kenan.
Muna godiya. Za ka iya ci gaba da bayaninka.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta sa ido akan yanayin zaman lafiya da yadda 'yan arewa suke ciki, na yadda yake mutum a kasuwa bai tsira ba, a masallatai ba tsira ba, a gidaje ba tsira ba. To ya kamata a ce gwamnati ta sa ido domin mutane su samu nutsuwa da yadda za su iya rayuwa cikin kwanciyar hankali. Amma a ce a gidanka baka tsira ba, wasu bangarora ka fita kasuwa baka tsira ba, in ka tafi masallaci baka tsira, wannan abun ya kamata gwamnati ta sa ido akan 'yan ta'adda da dai duk abin da yake hana kawowa rihin zaman lafiya nan domin a zauna lafiya. Amma bai kamata irin a ce komai a ce a yi kuskure a kashe mutane haka nan ba.
Mudassir Ibrahim, na dawo gare ka. Abu Oga daga ɗan jihar Katsina yi magana kan cewa lalle ilalla wannan abin na ɗaga musu hankali, ba sa kallon wai yankin kudu ana kai irin waɗannan harare na kuskure, ina 'yan majalisu da kuma wato sanatoci, lalle ilalla ya kamata a ce in bacci suke wato su farka. Bayan nan shi ma kowanne wanda ya kira shi ma ya magana makamancin nasa, ba san me zaka ce ba.
Duka gaba ɗaya waɗannan hare-hare da suke faruwa Zamfara, Sokoto da Kaduna, da kuma recently wanda ya faru a jihar Yobe, a duka kuskuren, duka inda matsalar take, matsalar rashin wakilci ne. A su 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar tarayya, maimakon su idan wannan abin ya faru a yankinsu ka tsaya tsayin daka akan cewa al'ummar da kake wakilta a kansu ne fa wannan abin ya faru. To babu yadda za a yi ka dawo inda kake wakilta ka tattara 'yan majalisunka na jiha da na tarayya, ka kira gwamna a ƙirga mutanen da wannan abubuwan abin da ya faru.
Wannan diya yanzu diya ta riga ta yi tsada. Babu yadda za a yi ka rubuta charges na cewa an kashe maka mutum 200 a yankinka, wanda gwamnatin tarayya za ta biya kuɗin da suka akalla ba ƙasar ba sama da naira biliyan 200 da wani abu. Ka shigar da ƙara kotu, ka tsaya ka jajirce a cambar da kake wakilta da shi gwamna a cambar da suke wakilta a jiha, a tsaya a dage sai gwamnatin tarayya ta biya wannan diya. Ita kuma gwamnatin tarayya idan har take ganin za ta cire naira biliyan 200 akan ta biya diya, ni na tabbatar gobe idan Allah ya kawo ba ta bari sojoji su kara wannan kuskuren.
Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum.
Bakar Bodin.
Na'am.
Daga Sokoto.
Na'am, na Bodinga, muna tare da kai.
Yawa, ya aiki, ya himma?
Alhamdulillah, da wutan ko ba wutan yau?
Eh?
Na ce da wuta yau ko ba wuta?
Awo, da wuta, yanzu muka same ta muna magana da ku.
To na'am, to muna tare da kai.
Yawa, maudu'in ku.
Eh, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ko a jikinsa, wato matsin lamban da jami'in adawa wato suke mai na yunkurin sai sun fitar da shi daga bila. Ya ce ko a jikinsa shi wani bai damu ba.
Bai damu ba, ok, to ya daidai. Dangane da maganar da shi shugaba na Ahmed Bola Tinubu, shugaban 'yan Najeriya gaba ɗaya, ka yi dangane da ainihin cewa bai ji ko ga jiki ne ba game da ishe shi bila. To wata ruba ce wadda ta riga ta kama shi, illa bayyana ɗaya ta rage ta yi. Wanda yake akwai fanni da dama in shugaba ka iya bugun gaba da kuri ga 'yan ƙasa ce na cewa ku kallaci aikin da ni muku jiha kaza, ku kallaci aikin da ni muku jiha kaza, ku kallaci tsaron da ni baku, ku kallaci kare rayukanku da ni da dukiyoyinku, ku kallaci yadda nika hukuntar da yadda aka ci hanci da rashawa, ku kallaci yadda ni nika biyar doka da oda ga ƙasata. Saboda haka ni ba ni da fargaba ga 'yan adawa in ji tsoron sun she ni bila. Wagga ma'ana ya kamata shugaba Tinubu ya bada misali da ita, ba ya magana don kulle ba. Yau kuma ya san cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu ya gama mulkin Najeriya. Ka dibi ƙasa irin Najeriya, uwa ga Afirka, a ce shugabanninta na cin bashin tiriliyan 150 ko da 69 da biliyan 280 cikin ƙasa. Ƙauyukan da ake waye da Najeriya babu ruwan sha, babu ilimin makaranta na ƙwarai. 'Yan sanda in ka kai ƙaran mutum police station sai ka sai musu mai kan mota. Kotu in ka yi sai ka biya kuɗi an kai wani sammaci, an kira shi an hukunta shi. A ce gashi ana ɗaukar ran talakawa da bindigogi, ana biyan kuɗin fansa, an kare dukiyar gwamnati. Uwa uba waɗanda aka ɗibe su an shi an na uku ma cikin gwamnati ne ga mukami Najeriya wanda ka faɗi a jiya, shi kanshi ana ciki ne da cin hanci da rashawa, koyu ne da kashi. To a cewa ga gwamnati shugaban ma cewa da Akpabio cewa gwamnan da ya yi Akwa Ibom zargi ne da dokar naira biliyan 100, ya koma ministan Niger Delta na NDC ana zargi ne da biliyan 200 da wani abu, waɗanda a cikin waɗanda gwamnati ya kace ba su jin tsoro wai aishe su bi kai ka san haƙi amma an tana da munna da man.
To na Bodinga, muna godiya, ba lokaci, ba lokaci.
To na gode ƙwarai, Ubangiji Allah shi kaudan mana da shi don albarkacin Annabi. Allah ka mana canji na alheri, ya doke mana waɗanga bala'uka da sojoji ka kashe mu ba dare ba rana suna cewa mistake ne. Allah shi muku jagora gidan wanga talabijin, ya tsare ku duk daga bala'i da masifa da hatsura. Na gode, sunan Alawala Bakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
Na'am. To idan muka samu mai kira na ƙarshe, to ina ganin za mu koma ga bakin mu sannan mu tattare. Ka kashe wayan naka. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana da minti 2, da wa muke tare?
Ana tare da Ɗayyabo na jihar Benue, Katsina da local government.
Na'am, ka ƙara dawowa kenan.
Eh, na ƙara dawowa, ran dawo kanka ne tukunna.
Na'am.
Akwai wanda na kalla wanda ya bugo waya daga can kai ya yi maka bayani.
Na'am.
Kai mishi bayani. Wannan ne shi ya bugo daga Sokoto ne ko daga ina ne wannan daga Sokoto. Ni kuma da na bugo maka daga jihar Benue, ni baka mun shirin ba, shi kai sai ka ce mun wai in jira. Sai na ga cewa ko ni ka ji na ce maka daga jihar Benue ne kai mun haka.
Eh, a ka'idan aikin namu ba ma daga wayan da idan ba kalle mu ba, amma sakamakon larura kan sa idan mutum ya tambaya ɗaya aka mai bayani, in ya gane yakan ci gaba, in bai gane ba sai ya ce to ya haƙuri ya je dan ƙara kallo, in ya fahimci na ba sai ya ƙara kira daga baya.
Ni
In ka lura tambaya ɗaya ya muni.
Wanda ya bugo daga Sokoto, wanda
Tambaya, in ka lura tambaya ɗaya mun na mashi bayani akan Bola Ahmad Tinubu, sai ya dora. Kai kuma sai na ce a jihar ka ta Benue ga abin da ya faru, sai ka ce baka labari. Shine sai na ce ka koma ka dan kalle mu, in ka riƙe wani abu sai ka kira, sai ka tofa albarkacin bakin ka.
To magana Ahmed Bola Tinubu da yake faɗa ɗin nan, shi ma ya girgiza. Ya girgiza. Duk wanda ya fito kasan ya faɗa wannan maganan din, to ya girgiza, ya san cewa ko da zai ci zaɓe, shi ya san ya ci zaɓe. Amma kuma mu muna ganin cewa ADC za ta karɓi ƙasa insha Allah, in suka haɗa kansu suka daidaita, ba rikici ba wani abu. Wannan ɗan Gombe ɗin nan shi ne ke kawo wannan duk wannan masifa na wannan ɗan Gombe nan. Kun taɓa hira da shi a gidan talabijin ku nan. Na kira ranar na yi mishi magana, har ina cewa shi ya fito neman gwamna jihar Gombe. Na tambaye shi, nace mishi cewa a jihar Gombe ma ba wanda ya san shi tun wannan lokacin na shi ina naira shirin masifa ne, ba mu sani ba. Na mishi tambaya, na mishi a jihar Gombe ma ba wanda ya san ka. A dalilin shigowar waɗannan mutanen ne fatin ka ta ɗaukaka, ba wanda ya san fatin ka 223 gabaki ɗaya a Gombe ma ba wanda ya san ka. Amma yanzu an zo, mutane sun zo, manyan mutane sun zo cikin fati, suka ga kana son ci gaban ƙasa, mutane suka zo sai ka ba ma manyan mutane kai a tafi da in kana son.
To muna godiya, muna godiya. Ba lokaci, ba mu da lokaci. Muna godiya, muna godiya.
To ku tashi lafiya.
Amin. Amin. A game da masu kiran waya ko da yaushe muna godiya da kuma irin a sadaukar da lokacin ku da kuke kasancewa tare da wato tashan Kaftan TV a ko da yaushe kuke ba da gudunmawa a tsari na aikin jarida. Idan ana wato program kai tsaye, ana ba ku dama ne domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Ba ma wai yunkurin muzanta ma wani ko bata ma ra'ayin wani. A'a, muna aiki ne a bisa mataki na kwarewa da kuma wato horon da muka samu a wato mataki na yin adalci. A ƙa'ida aikin jarida, idan baka kalli me ake tattaunawa ba, to ko ka kira ba a baka daman ka tofa albarkacin baki, saboda baka san mini a wato zaka ce ba. Amma sakamakon yanayi na matsalan wuta ko kuma wani ko da yaushe kan kira ya tofa albarkacin bakinsa, kan samu kan dan ba da dama sai mu maka bayani ɗaya. In baka gane ba, saboda muna kallon lokaci akwai mutane kan layi, sai mu ce ka haƙuri ka je a wato ka kalla. Mai kira mu yanzu na karkiya kira daga jihar Benue cewar wani ya kira daga Sokoto an bashi dama. Nake ce masa a'a, ka ce baka kalla ba kuma ka yi tambaya, sai na ce a jihar Benue ga abin da ya faru. To da fatan dai masu kallon mu za su riƙa fahimtar mu. Ba mu da niyan wato mu tozarta wani ko kuma hana wani yancinsa wanda dokar kasa wato ya bashi. Muna godiya. A Alhaji Kala Bakar, cikin saƙon ɗaya ko biyu, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
To lalle kira na ga shugaban ƙasar Najeriya da masu madafan iko a hannu su duba su taimaka wa 'yan ƙasa, musamman halin da ake ciki. Akwai wani mutum daga Gombe nan yana cewa wani direba ya yi lodi ya sha mai kaza kaza kaza. To ba shi kaɗai ba ne, dukkan mu jikinmu yana ji.
Kowa jikin shi na gaya mai.
Kowa yanzu gaskiyar magana halin da fetur yake, kowa ya shafi kowa. To don Allah, tun da yaƙin nan ba da ƙasar nan ake ba, kuma mu muna da manmu na ƙasar nan, muna da matatar mai na ƙasar nan, don Allah shugabannin mu su duba su tausaya domin mu samu ɗan sauƙin rayuwa.
Na'am, Bici, a cikin saƙon ɗaya ko biyu.
To alhamdulillah, ni zan yi kira ne ga al'ummar Najeriya. A rashin kyakkyawan wakilci yana daga cikin abin da ya sa ƙasar nan take komawa baya. Idan kuka samu jajirtattun wakilai waɗanda idan matsala ta same ku, wanda matsalar ya danganta da sharshi na gwamnati, waɗanda za su iya tashi tsaye su kare ku, wanda za su tabbatar da cewa wannan matsalar taku sai ta riga ta kau kana tukunna hankalinsu ya kwanta. To ina kira ga al'ummar Najeriya, kamun su zaɓi wakili su tsaya su tabbatar da cewa jajirtacce ne kuma ɗan gwagwarmaya ne, mutum ne wanda zai iya yin faɗa akan haƙƙinsu. To ni kirana kenan ga al'ummar Najeriya.
To inda ku lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya. Amma su kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shi na muna sharhin jaridun wannan rana. A madadin hukumar Kaftan da kan ɗauki kawo muku wannan shi tun daga Litinin zuwa wannan rana a wato na Juma'a, sai injinin da suka sada mu da ko, sai kuma bakin namu wanda muka kasance tare da su wanda suka yi mana wato fashin baki, duka a madadin su ni Yusuf Shehu Koro, sai kuma wanda suka kira waya wato suka bada gudunmawa, da ma wanda suka kira ba mu samu damar ɗauka ba, muna ba da haƙuri da fatan za su tara ranar Litinin sati na gaba kenan domin su ma shigo su tofa albarkacin bakin su. Duka a madadin su ni Yusuf Shehu Koro da jagun ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za yi sallan juma'a lafiya. Ma salam.